Nasihohi guda 40, kashi na uku. Idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun tsaya ne a na 20, inda nake cewa ka zama mutum mai taimakawa al'umma a duk halin da yake ciki na akwai ko babu. Kada ka ce sai ka zama mai kuɗi kamar wane sannan za ka riƙa taimakawa. Taimako baya kaɗan, bayar da abin da Allah ya hore maka a duk lokacin da aka nemi taimakonka. To yanzu za mu ci gaba da na 21. Idan ka bayar da 5, Allah zai baka gomanta. In kuma kana tantama akan haka, sai ka gwada ka gani. Duk wani mai bayar da abin da Allah ya bashi na dukiya, ci gaba ne ke ƙara zuwa masa daga wajen Allah. Hanyoyin samunsa ƙaruwa suke yi a kowane lokaci. Na 22, idan wani ya bijiro maka da buƙatarsa, ka biya masa ita ko ka taya shi biyanta. Kada ka gaya masa maganar da za ta ɓata masa rai. Magana mai daɗi sadaka ce. Yayin da wani ya zo maka da buƙatar ₦10, a lokacin kana da ₦15 a aljihunka, ka biya masa buƙatarsa, sai Allah ya biya maka taka. Ka riƙa biyan bashi da ake binka a kan lokaci. Kada ka yarda mutane su riƙa kuka da kai a kan ƙin biyan su bashi da wuri. Bashi bala'i ne, yana hana kwanciyar kabari. Yanzu mutane sun mayar da cinye kuɗin mutane ba a bakin komai ba, ba a malamai da ɗalibai a cikin wannan bala'in ba, sai wanda Allah ya tsare shi. Na 23, ka yi wa masu aikata laifi kyakkyawan wa'azi da gargaɗi cikin hikima da fasaha, ko Allah zai sa su gane, su tuba, su zama mutane na gari. Ka kyautata harshenka a duk lokacin da kake yi wa mutane nasiha ko kake yi musu gargaɗi a kan wasu halaye marasa kyau. Fir'auna ma Allah ya ce a faɗa masa zance mai taushi, ballantana ɗan uwanka musulmi. Na 24, ka zaɓi mutane nagari su zama abokanka. Kada ka yarda kai abota da mutanen banza. Duk wani aboki yana kiran abokinsa ne zuwa ga abin da yake kansa ne. In banza ne, sai shi ma ya zama na banza, in kuma nagari ne, sai shi ma ya zama nagari. Ka samu abokanai nagari irin su Muhammad Bashir Hotoro. Na 25, kada ka riƙa yin askin nan da ake ɗebe wani sashi ana barin waninsa. Abin da nake nufi a nan, askin banza da gayun nan marasa tarbiyya suke yi. In kuma ka yi, za a kalle ka kamar su ne, komai kyawun ɗabi'unka da halayenka. Na 26, kada ka riƙa yawon banza ko yin wasanni na gaira ba dalili, alhalin ga abubuwan nan masu muhimmanci da suka dace da kai, kamar neman ilimi da koyar da shi, aikata abin da al'umma za su amfana da shi, taya iyaye ayyuka. Na 27, ka riƙa yin salloli guda biyar a cikin jam'i. Kada ka yarda a yi sallah a masallacinku ba tare da kai ba. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce. Na 28, kada ka biye wa social media, in kuma ba haka ba za ta kautar da kai ga barin bauta wa Allah da ambatonsa wallahi. In ka hau online, ka yi abin da zai amfane ka, ka kuma amfanar da 'yan uwanka.
Musulmai. In kuma ka tafi offline, ka yi abin da zai amfane ka da sauran 'yan uwanka musulmai. Kada ka yarda ka yi asara ko da daidai da minti 1 ne a banza, kai ko ma da daidai ne da sekon 1. Domin idan ka rasa su, babu kuɗin da za ta iya siya masu. Na 29, ka bar duk abin da kake yi idan ka ji kiran sallah, sannan ka faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Idan ya ce hayya alal salah da hayya alal falah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Na 30, idan za ka yi zance, ka yi adalci, ka kiyaye yin ƙarya da shaidar zur, wato yin shaida akan abin da baka ji ba ko kuma akan abin da baka gani ba. To ‘yan uwana musulmai, a nan za mu tsaya duba da yanayin lokaci. Ku saurare mu a shiri na gaba. Kada ka manta ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana, domin wannan wa'azin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ka sani duk wanda ya shiryu ko ya amfana ta sanadiyyarka, Allah zai ta rubuta maka lada. Ya ɗan uwana musulmi, kada ka raina ayyukan alkhairi da kake yi, sannan kada ka siya data ka hau online ka sauka ba tare da ka yaɗa ayyukan alkhairi ba. Kai wa addininka hidima, kada ka gaji da yi wa addininka hidima. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.